A kowace ƙasa a duniya, al'umma da haƙƙoƙi da ya kamata a ce gwamnati ta kare musu shi, musamman dangane da faɗin albarkacin baki da walwala da sauran al'amura da ya shafi tsaron lafiyarsu da ma lafiyoyin nasu na jiki baki ɗaya. To sai dai a yayin da kafafen sada zumunta ke ci gaba da yaɗuwa, ko kuma ake ci gaba da tattauna ko yin muhawara ko wallafa abubuwa da dama a kafafen sada zumunta, da dama daga 'yan Najeriya ba san menene haƙƙinsu dangane da wannan kafa ta sadarwa ko kuma sada zumunta ba. Domin kuwa sau da dama an sha kama mutane a zarginsu na yin wasu kalamai ko dai na ɓatanci ko yaɗa labaran ƙarya. A wannan karan za mu tattauna da lauya wanda kuma yake mai rajin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya domin jin me doka ko kuma a ce kundin tsarin mulki ya ce dangane da 'yancin 'yan ƙasa da kuma 'yancin tofa albarkacin bakinsu a yayin da hukumomi kuma suke yaƙi da labaran ƙarya da sauran al'amura a kafafen sada zumunta. Muna tare da Barista Deji Adeyanju, ko mu ce Barista Prince Deji Adeyanju. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum jama'a, kuma barkanmu da warhaka. Ni daɗi na ji da ka kira ni saboda daga baya da muka hira kana Voice of America.
Haka.
Amma yanzu ka na zo wannan wurin, kuma wurin yana da kyau sosai, kuma na ji daɗin wannan topic din da ka kawo, saboda ita wannan topic din ta shafi kowa ne a ƙasa. Kuma ya shafi mutane ko mutane suna gwamnati ko ba sa cikin gwamnati, ko mutanen kasuwa ne ko wani wanda suke yanar gizo, da kowa da kowa topic din ya shafe su.
Shin dangane da labaran ƙarya, me kundin tsarin mulki ya faɗa dangane da batun labaran ƙarya idan mutum ya yaɗa shi?
To, shi kundin sarkin constitution, abin da an fi sanin da kundin tsarin kasa, ba wani abin da ya fada na cewa mutum ya yi karya ga abin da za a yi, amma akwai dokoki da yawa a kasan da sun fada abin da za a iya wa mutum in ya fada karya ko ya yi magana da ba haka ba ne. So kamar yanzu akwai na ɓangaren arewa, akwai penal code wanda aka fi sanin da penal code. To ita a cikin penal code ya ce mutum in ya yi karya ko ya faɗa magana da ba gaskiya ba ne, kuma al'umma sun ji sun gamsu cewa gaskiya ne, daga baya wanda ya wa karya din zai iya kai shi kotu, ko kuma daga baya in aka kai shi kotu, kotu tana iya mai abin da Turawa suka ce fine, sai a yi mai kaman fine din dan wanda ya lalata sunan shi ko ya bata mai suna ko ya bata wa wani ra'ayi ko duk abubuwan da ya yi dai, kotu za ta yi mai wannan fine din, kamar haraji ne. In aka yi mai, sai ya biya wa mutumin nan da ya bata sunan shi. Amma kuma bayan wannan akwai kuma doka wanda Goodluck Jonathan ya yi signing kafin ya bar office, wanda aka fi sanin da Cyber Crime Act 2015 aka kafa da dokan. To wannan dokan akwai sashen 24 da ya fada cewa duk wanda ya fada magana da ba gaskiya ba ne ko ba daidai ba ne, za a iya kai shi kotu, ya aikata laifi, kuma za a iya kai shi kotu, kuma aka kai shi kotu za a iya mai ɗauri ko kuma tara na ɗauri na shekara 2, ko kuma a yi mai tara, ko kuma a yi mai gaba ɗayan.
Duka kenan.
Dukan kenan. Amma daga bayan yanzu an zo an yi repealing wannan dokan, an zo an yi repealing wannan sashen 24 din. Yanzu wannan yanzu a yanzu a yau da muke magana ba laifi ba ne. Yanzu abin da mutum zai iya yi in aka mai karya ko aka bata mai suna ko aka faɗa maganganun ba daidai ba ne, ya kai mutum kara a abin da kowa ya fi sanin da civil court. Za ka je, za ka ɗauko lawyer, sai ka yi filing takadu na kai mutumin kotu cewa mutumin nan ya zo ya bata min suna, abin nan da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ko ya yi karya, ko abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Sai ka faɗa duk abubuwan da kake ne da ya faɗa, sai ka sa a cikin wannan takardun, sai a gabatar da magana din a gaban alkali.
Shi sai ya samu dama na kare kanshi cewa ga dalilin da ya sa na faɗa abin da haka. To shi mutumin da zai yanzu ya faɗa maganan zai zo kotu ya kare kanshi, amma in ya zo kare kanshi, abubuwa guda biyu zai iya faɗa. Na farko, zai iya ce abin da na faɗa gaskiya ne, ko kuma abin da na faɗa, na faɗa ne saboda na faɗa ra'ayina. Ra'ayina na faɗa, ba wai na ce ya aikata laifi. A mutum in ana zargin mutum cewa barawo ne, in na zo na ce ya yi kama da barawo, ai ban laifi ba. To abin da zan iya faɗa kenan kan doka. A kuma kudu suna da dokansu daban, abin da aka fi sani da criminal code. Su ma sun haramta wannan, amma Lagos da Ekiti ba su haramta ba. Sun ce mutum ko ya faɗa karya ko ya faɗa magana da ba daidai ba ne, bai aikata laifi ba. To bambancin dokokinmu a kasan kenan.
A 'yan kwanakin baya dai an ga yadda jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS, suka kama wani mai suna Sultan, ɗan TikTok ne daga Kano, suka kawo shi har aka kai shi gidan yari, sannan daga baya aka ba da belinsa. Haka zalika an ga yadda wani saboda ya yi wallafa wani labari a kafar sada zumunta dangane da a Zaria, shi ma 'yan sanda suka zo suka ɗauke shi da sauran irin wannan. A matsayinka na mai kare rajin haƙƙin ɗan adam, a irin waɗannan ƙalubale ya kuke fuskantar su?
To duk wannan abubuwan ne a ganina, saboda ni yanzu shekara na 29 da nake kare haƙƙin ɗan adam, bil adama kenan. Kuma duk abubuwan daban-daban da na gani, na gani ne cewa akwai yawan cin mutuncin al'umma a kasan nan da kuma cin hakkin al'umma a kasan nan. In ba haka bane, akwai abubuwan da sun fi mahimmanci da ya kamata a ce jami'an tsaro suna saurara, kamar yanzu ga rashin tsaro a ko'ina a kasan nan. In da ce ana aiki sosai ko kuma an ba da hankali kamar akan rashin tsaro, kamar da aka ba da wanda suke ƙalubale gwamnati ko ana zagin gwamnati ko suna ganin cewa sun faɗa magana ba daidai ba ne, da ba ma cikin wannan halin da muka samu kanmu a kasan. Amma da na faɗa wannan, ba wai ina ce wai mutum da ya zo da gangan ya zo ya san cewa maganan da yake faɗa karya ne, amma ya zo ya faɗa cewa a kale shi. A ba abin da nake faɗa kenan. Amma akwai mutane da yawa da za su zo su faɗa magana, amma lokacin da suka faɗa magana nan, a tunaninsu, a ganinsu, suna ganin cewa gaskiya ne maganan nan da nake faɗa. To wannan mutumin da ya zo kuma, kafin ka zo ka kai mutum kotu akan irin wayannan laifukan, sai ka tabbatar cewa da gangan ya san lokacin da yake so ya yada labaran cewa ya san cewa wannan karya ne, amma ya zo saboda ko a cikin cajin ai ana rubuta cewa da lokacin da ka zo kai wannan maganan, ka sani cewa wannan maganan karya ne, amma ka zo ka ci gaba, ka zo ka faɗa maganan cewa gaskiya ne. To in dai bai san lokacin da yake maganan cewa karya ne maganan nan ba, kuma ya yarda lokacin cewa wannan maganan gaskiya ne, kuma ya zo ya faɗa, kuma zai iya gabatar a gaban kotu cewa lokacin da na faɗa maganan nan ba fa, a tunanina cewa abin nan da ya faru gaskiya ne.
Wato misinformation kenan.
Eh, misinformation. Ai kaga akwai bambanci ai. To mutumin da ya zo kuma abin da doka take so ka yi, lokacin da ka faɗa, a tunaninka kana ganin cewa gaskiya ne, amma daga baya ka zo ka tabbatar cewa ba gaskiya ba ne, sai ka janye maganan, sai ka ce wannan maganan da na yi jiya na janye, kuma ka gane ba.
Ba daidai na faɗa ba.
Ba daidai na faɗa ba. Yanzu na zo na tarar da abubuwan da ya nuna min cewa wannan magana ba gaskiya ba ne. To in ka janye, ko an kama kan kai ka gaban kotu, za ka nuna wa alkali cewa lokacin da na faɗa maganan nan, a tunani na gaskiya ne, amma daga baya na zo na gane kuma na janye, amma sun zo sun kama ni, kuma gane ba. To bambancin kenan. Mutum kafin ka kama mutum ko kafin kana tuhuma mutum da laifi, sai ka nuna abubuwa guda biyu da Turawa suna nuna mens rea da actus rea. Mens rea shine mutumin da gangan ya zo na yana da niyyar kashe wani, kuma bayan ya yi tunanin, bayan ya gama tunanin, ya je kuma ya kashe mutum.
Ya aikata kenan.
Ya aikata laifin. To mutum da lokacin da ya yada labaran bai san cewa wannan magana ba gaskiya ba ne, amma ya zo yi, aka ga bai aikata laifi, kuma daga baya ya zo ya janye, Ko ba gane ba? To, duk bambancin su kenan.
So ina wanda suka yi ƙara wallafawa fa?
To, wanda suka kara wallafa ya san cewa wannan maganan karya ne, kuma lokacin da ya fada, daga baya bai janye ba. Waɗansu suna zaman zaman su a gidansu, Ba su sani ba, suka zo suka yi sharing.
sai su sharing.
To, ya za ka zo ka ce sun laifi?
A doka
In ma doka ya ce sun laifi, saboda ita wannan aikata laifin nan, na riga na gaya maka cewa kafin ka aikata laifin nan, ya kamata ka zo ka san cewa baka san cewa wannan karya ba ne lokacin. A tunanin ka cewa wannan magana gaskiya ne, abin da ya sa ka faɗa kenan. To, wanda ya sharing, lokacin da yake sharing, ya san cewa gaskiya ne ko karya ne? To, ai abin da za a zo a kotu, magana da za a yi kenan ba kotu, aka je kotu, cewa lokacin da na sharing wannan information din, a gani na mutumin nan ya faɗa, kowa ya gani, abin da ya sa kenan nema na sharing.
To sai yanzu ya kake ganin yadda ake samun yaduwar labaran ƙarya, musamman a Najeriya, musamman idan aka ce lokacin zaɓe ya kusa? A ganin ka, su wane ne masu yin wannan abu? A turance da ake cewa daga waje ne, fimi ne, ko a cikin gida ne masu yada labaran ƙaryar ko kuma assasa shi, wato suke creating ɗinsa a gida, cikin gida Najeriya ne ko kuwa daga waje ne?
Maganan gaskiya, 'yan siyasa, ka san ba abin da ba su iya su fara lokacin zabe ba, ko ba abin da ba su iya su yi ba lokacin zabe, daga raba magi da raba shinkafa. Yanzu ma a kasan mu na Najeriya, gaba da tarayyar Najeriya nan, duk abin da yake faru, ko rashin tsaro ne ko zalunci ne, 'yan siyasa kullum raba shinkafa suke so su yi, saboda suna ganin cewa shinkafa ita ce amsan komai a ƙasar nan. Saboda haka duk lokacin zabe 'yan siyasa za su zo da masu biyo goyon bayan su, za su zo su dinga fada maganganun karya iri-iri. Don lokacin zabe ita fada maganganun da ba daidai ba ne ta fi yawa lokacin siyasa. Abin da ya sa na ce ta fi yawa lokacin siyasa shine, kaga 'yan Najeriya in suna bin ɗan siyasa, suna yin kaman su suna keji ne.
Kamar bayi?
Eh, kaman bayi haka suke yi, kaman an sa su a keji an rufe makuli. Saboda wani lokaci nisan in zo na in yi dogon tunani in ce, me yasa mutanen da Allah ya halince su kuma ya ba su ƙwaƙwalwa, sun san me laifi, me ba laifi ba ne, amma wai lokacin zabe kowa zai manta da abubuwan da suke yi, za su dinga yi kaman an ba su wani giya sun sha sun koshi? Ni in ba haka bane, zan ba da misali yanzu, kaman zaben nan da ya wuce, 2023, zaben da ya wuce, me bambancin daga cikin Peter Obi, Atiku da Tinubu? Me bambancin su? In dai maganan bambanci ake, dukan su uku sun fada cewa za su cire tallafin mai. Duk abubuwan da suke fada ba wani bambanci tsakanin su. Yanzu zan ba da misalin Tinubu ya yi Muslim Muslim ticket, ko ba haka ba ne? Peter Obi ya shiga coci, duk kuriyan da Peter Obi ya samu a wannan zaben kuriyan coci ne. Kuma ka gane ba? Saboda ana gani ne cewa oh, mutumin nan in muka zabe shi, in ya yi Muslim Muslim ticket din nan, zai zo ya kama na sauki. Ita kuma coci suna ganin cewa a mutumin nan in muka zabe shi, za mu iya mu hana Muslim Muslim ticket. Kuma ka gane ba? To, mutane sun zo sun yi zabe ba wai saboda suna ganin cewa wannan zai zo ya kawo gyara ba.
Ya cancanta.
To, duk ba irin maganganu na karya da mutane ba su faɗa lokacin zaben nan ba. Maganganu karya iri-iri. Waɗansu suka zo suka ce sai an zabe Peter Obi, saboda in ba zabe shi ba za a zo a musulunta da kowa Najeriya. Waɗansu kuma suka zo suka ce ai in wanda suke so Muslim Muslim ticket suka ce ai in ana son a kare mutuncin addini, a zabe Tinubu. Yanzu Tinubu ya yi kama da wanda yake kare addini ko wani abu? Duk abubuwan nan ne suke kawo karya da fada maganganun da ba gaskiya bane ko ba haka bane a cikin siyasa. Kuma daga tambayan da ka yi akan cewa ko daga ciki ko daga waje, ba daga ciki ne, daga mutanen da suke fada maganganun nan ba daidai bane, daga cikin Najeriya ne. Eh, akwai lokacin da zan iya fada cewa lokacin da ake zanga-zanga.
Da waɗansu suka zo suka kawo tutan Russia, ana so a shiga zanga-zanga din, menene menene. Lokacin da mutane suka zo suka dinga fada cewa watakila mutane daga waje ne suka wannan abu, ni a tunani na, ni ban yarda da wannan magana ba. Ni na ganin cewa 'yan tsaro ne suka zo suka wa mutane dinki, suka ba su cewa su zo su shiga 'yan zanga-zanga don suna so zanga-zanga a bari, saboda sun san cewa in aka zo aka wa mutane kananan yara dinki, aka ba su tuta suka rike, kowa zai ji haushi cewa ya ake rike tutan Wata ƙasa a Nigeria, ko a Kano ko a Jigawa.
wata ƙasa.
Ni a gani na cewa dibara 'yan tsaro suka yi don su karya wannan zanga-zanga.
Kana ganin cewar 'yan siyasan su ne kamar abin da ake kira a turance major actors, wato su ne jigo wajen yaɗa labaran ƙarya lokacin zaɓukan?
Tabbas.
Ko kuwa mabiyansu, musamman waɗanda ake kira waɗanda Supporters, wato mabiya waɗanda suke magoya bayansu.
Supporters. Ni a tunanina 'yan siyasa ne suke duk wannan abubuwan da suke faru, 'yan siyasa ne suke yi, saboda ai ita dan siyasa, in magoyi bayan shi yana wani abun, ai in ya gaya masu cewa su bari yayi, za su bari yayi. Duk wani abun da suke yi na karin mutuncin wanda suke bi ko wanda suke so al'umma ta zaba ko wanda suke so, ai suna yi ne dan darajar dan siyasa din. To ita 'yan siyasa, duk abun da zai iya sa ya ci zabe shi yana so, ko abun zai rushe kasan yana so. Abun da ya sa kenan na ji haushi lokacin zaben nan da ya wuce, mutane suka kawo addini da kabilanci cikin zabe. Abun kunya, abun takaici cewa a cikin irin wannan kasan da muna da addini guda biyu manya, da waɗansu ma da basu ma yarda da addinin mu ba, amma wai mutane wai za su zo su dinga shiga coci a ce wai a zabe mutum saboda shi, a zo a ce wai a zabe mutum saboda wannan ai yakin addini ne ko menene.
manya
A wannan ai bai kamata ba. A zo kuma a zo a dinga magana Muslim Muslim, a zo a dinga ce an aka yi Muslim Muslim cewa kasa za ta gyaru. Ta ya? Ai 'yan siyasa ne suke duk abubuwan nan da suke faruwa a kasa, 'yan siyasa ne suke jawo mana.
Me yasa ba a hukunta 'yan siyasa idan sun yaɗa labaran ƙarya, sai dai a kama waɗanda suke 'yan yaku
goyon bayan su? Dama ai ita mai goyon baya ne yake shan wahala. Ai dan siyasa yana da kudi, yana da matsayi, ya san mutane, yana da lamban shugaban kasa, yana da lamban gwamna, yana da lamban commissioner of police. Wa zai je ya kama shi? Wanda aka tura wa sako, shi za a je a kama shi, za a je a rufe shi, za a kai kurkuku. Duk abubuwan da suke faru, cin hakkin dan adama da yake faruwa a Najeriya, ai talaka ne yake ya fi shan wahalan. Don haka abin da kullum muna faɗa wa al'umma kenan cewa a hada kai, a tabbatar cewa duk lokacin zabe mutane su dinga tunanin da kwakwalwansu, ba da magin da za a raba ba, ko shinkafan da za a raba ba, ko kudin da za a raba a polling unit. Abin da ya sa kenan muke da irin wannan kasan kenan.
Idan aka zo maganan yaƙi da labaran ƙarya, shin kana ganin me ya kamata a yi wajen ganin cewar a yayin da ake yaƙi da labaran ƙarya a Najeriya kuma an kare haƙƙin mutane wajen batun faɗin albarkacin baki?
Ni a gani na, magana shawara da zan iya bada shine cewa gwamnati ta bari mutane su faɗa ra'ayinsu. Ita demokradiya ta fi kyau in an bar al'umma ta faɗa ra'ayinsu. Saboda ko lokacin mulkin soja ana barin mutane su faɗa ra'ayinsu, balante yanzu muna demokrasiya. Ita demokrasiya ita abun sha'awa ne cewa makiyinka yana faɗa ra'ayin shi, mai son ka shi ma yana faɗa ra'ayin shi. Kagan ko gwamnati ne ko jami'an tsaro ne ko waye ne, in mutum ya faɗa gaskiya za a iya karyata. In mutum ya faɗa
ƙarya,
ai za a iya karya karya din da gaskiya a take, ba sai gobe ba, sai an jira gobe ko jibi ba. To ita internet dadinta kenan, cewa mutum in ya zo ya faɗa cewa wannan abin ya faru a Zamfara, sai a zo a nuna wurin, a kawo hoton wurin, a zo a ce abin bai faru ba.
Ai ka gan yanzu a idon al'umma da idon mutane ya zama mutumin banza. To ita disinformation, abin da Turawa suke kira disinformation, ai maganinta shine information. In aka zo aka ba da abin da ya faru a wurin da ya ce abin ya faru, kuma mutane suka zo suka gan cewa bai faru ba, akan kagan gobe ya faɗa magana ba wanda zai saurare shi.
Kamar yadda shugaban ƙasar Nijar ya faɗi wasu magana, sai aka je aka ce ga
Shi ne maganinta kenan. A daina kama mutane, a daina tsorata mutane, a daina faɗa cewa, saboda in ana irin wannan, hakkin mutane, hakkin al'umma yake ci, kuma ana batawa kasan suna, saboda kowane shekara akwai rahoto na human rights. Kuma in an zo an dinga kama mutane, Nigeria za ta dinga kasa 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 wannan human rights index din. Kuma mu da muke kare hakkin ɗan adam da kuma jami'an tsaro, su ma ba sa son irin wannan abun. Abin da ya sa kenan da 'yan jaridu da al'umma da human rights activists, a bar kowa ya faɗa ra'ayin shi. In mutum ya faɗa ba daidai ba ne, gwamnati tana da mutane kuma tana da halin da karyata duk wani magana da wani ya faɗa da ba daidai ba ne.
Daga ƙarshe zan ce, me kake gani dangane da batun harkar da ya shafi tsaro, abin da ake kira national security, da kuma batu na maganganun da ka iya na ƙarya da ka iya haddasa matsalar tsaro? Me kake gani ya kamata a yi kan wannan? Shin ya kamata a ce an hana mutane faɗin maganganun da suke na ƙarya waɗanda za su iya haddasa rikici? Misali, wani ya ce abu ya faru a Jos, sai ka ga an ɗauka a'a, wasu sun kashe wasu a Benue, watakila bai faru ba. Sai wani ya ɗauka, a ɗauko wani tsohon hoto a saka misali, ko an ce an yi abu a Kano alhalin bai faru ba, wanda zai iya haddasa dai tashin hankali.
Shawara da na bada shi zan sake bada, cewa duk wani karyan da mutum ya fada ko al'umma ya fada, a karyata shi. In aka karyata shi, al'umma za ta daina sauraron shi, na farko kenan. Na biyu, al'umma ta gaji da wannan kalmar national security, national security kullum, saboda ya zo ya zama kamar tatsuniyan gizo. Kullum mutum in yana so ya kare budurwan shi, sai ya zo ya ce national security. In mutum ya gama satan shi, yana so ya kare satan da ya yi, sai ya zo ya ce national security. Saboda in al'umma ko wani journalist ko dan jarida ya zo ya ce, ya zo ya dinga maganganu akan wannan magana, sai ya zo a sa polisawa ko DSS su je su kama shi. To abin da ya sa kenan nake faɗa kullum cewa ita gaskiya, gaskiya ne maganin gaskiya. In mutum ya aikata laifi na ya faɗa abin da ba daidai ba ne, menene menene, za a iya kai karan shi kotu. Amma ba wai na faɗa cewa a bar mutane su dinga faɗa abubuwa da ba gaskiya ba ne. A ba maganar da nake ba kenan. Maganar da nake yi shine, in aka zo aka ce mutane su dinga bincike, saboda al'umma ba su da wannan, ba su da kudin da za su iya su bincike ko abu ya faru. Saboda kafin ka je Zamfara, kafin ka je ka bincika inda mutane guda biyar shida sun zo yanar gizo suna ce ina wurin, na ga abin ya faru. Wani daga baya shi ma ya zo ya yi maganan, ya yada maganan, ka zo ka ce zaka kama shi. Haba, dole in ana abubuwa a dinga kwatanta da adalci da gaskiya. To abin da ya sa kenan nake yawan gayawa mutane da suke cikin gwamnati cewa a yi tunanin gobe. Wanda suke gwamnati yau, gobe za su bari. Duk wanda suke gwamnati da Buhari yanzu suna kuka a waje. In kuka bata kasan gaba daya saboda kuna gwamnati yau, gobe kuka fito daga gwamnati za ku zo ku same mu, kuma za ku sha wahalan da kuka bari. Abin da ya sa kenan kullum nake yawan gayawa mutanen da suke gwamnati cewa a yi dogon tunani kuma a yi tunanin gobe.
Me shawarar ga mutane masu amfani da kafafen sada zumunta, su Facebook ne, su Twitter da sauransu, a wajen musamman don kare kansu daga shiga irin wannan rudu da kuma wallafa abin da ka iya sawa a zo a kama su ko kuma a ɗaure su ko da wani abu makamancin?
A yi bincike, a yi bincike sau uku kafin a yada wani labari, saboda kudin lawyer yana da tsada. Abin da ya sa kenan na ce a yi bincike sau uku shine duk abubuwan da ka fada ko ka yada a cikin yanar gizo, kafin minti da mutane 1000 sun gani. Abin da ya sa kenan an aka zo a ce Me yasa ka faɗa haka ba haka bane? Ai na farko zaka ji kunya, saboda mutane za su zo, in an ka zo aka karyata ka, ai kaga mutunci ya zube kenan, na farko kenan. Na biyu, in jami'an tsaro wanda ba su da tunani ko ba su da ba ruwansu da karin hakin ɗan adam suka zo suka kama ka, za su je su kulle ka a cikin police station ko gidan yari, a kai ka gidan yari. Daga wurin zaka kashe kuɗi akan lawyer, duk abubuwan nan, kuɗin da bai kamata ka kashe akan abin da irin wannan bane kenan. Don haka ka yi ƙoƙari a dinga bincika abubuwan nan kafin a zo a yada su. In aka yi haka, za ka kare kanka da kare dan uwanka da kare abokananka.
Mun gode sosai, Prince Barrister Deji Adeyanju.
Allah ya bar zumunci.
Da ka ba mu dama ko ka zo muka tattauna dangane da batutuwan da suka shafi labaran ƙarya da kuma yadda kundin tsarin mulki ya bayyana yadda za a wato daidaita batun kare haƙƙin ɗan adam da kuma yaƙi da labaran ƙarya.
Ni kai da godiya.
A jama'a masu sauraro da kuma masu kallo, muna godiya, kuma za mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan tattaunawa dangane da abubuwan da ya kamata ku sani dangane da samun sahihan labarai da kuma yadda za ku kare kanku, musamman a wannan lokaci da labaran ƙarya ke ci gaba da cin karensu babu babbaka a kafafen sada zumunta, a kasancewar akwai ƙarin abubuwan da ya shafi ƙirƙirarriyar basira, wato AI, inda za ka samu hotuna da bidiyo da kuma babban abin muni shine audio, wato sauti, wanda yana da matuƙar wahala ma a gane na gaskiya da kuma na ƙarya. Sunana Alhassan Bala, sai wani lokaci.